Cikin tashin hankali. Nigeria, come to my rescue. Ina cikin tashin hankali. Labarin abin da yake faruwa a nan shine na tashi a shago na ƙarfe 7 da minti 47 ba a nan Kano kenan. Da na tashi sai na ce ma ƙanina zan bi ta Hama Superstore in siya abu kafin wuce gida. Ya hau NAPEP drop a kai shi gida. Ina fitowa a cikin ofis ina na ga wasu maza guda biyu. Da na gansu sai ɗayan yake ce mishi, "Ka watsa mata mu gudu." Ina jin haka na shiga mota na, na sa central lock. Ina shiga mota na, na sa central lock. Ban san ko ina a garin Kano ba. Ban da gidana da ofis, babu inda nake zuwa. Ko an tura mu in je guri guri, sai bestie ne yake kai ni. Na kuɓuce ma bayin Allah nan da suka so su watsa min acid. Na zo na fara kiran ƙani na wuraren ƙarfe 8 da wani abu da muka yi dinga zagaye da su. Ƙani na baya picking ɗin call ɗin shi. Umar baya picking ɗin call ɗin shi. Picking ɗin call ɗin shi da zai iya ce ma, "Anty, ki gudu." Ya ce ma, "Anty, ki gudu, akwai matsala." Na ce ba zan gudu ba. I must face my fear. I will never run. My own brother. Ban san ko yan garkuwa ba da suka kama shi. Na juya na je gidana. Na kira Malam Hafiz Abdallah. Shi ma ya ce mu haɗu a guri kaza. Ban san ko ina ba. Na je gidana. Na kalla wannan motan anti mai tusan jaki da wannan azalimin da muke case da su a kotu suka ajiye, the same people, the same people, the same people da suke so su watsa min acid. Na gudo na zo gurin saurayi na a nan Tahir Hotel. Na ajiye motata. Na ta kiran kanina, ashe sun gan na gano su. Sai suka bi ƙanina da sharri. Suka bi shi da sharri. Wai ƙanina yana station. Ƙanina ba barawo ba, ba mashayi ba. Makaranta da sana'a yake yi. Wai suka ce wai ƙanina wai ya sata wayan 3,000. Ko ni wayoyin da nake riƙe a hannuna, wanda ya sani ya sani. Ya za a yi ƙanina a mishi wannan sharrin? Sai sannan yanzu haka, yanzu haka da nake muku magana, yanzu haka da nake muku magana, ban san inda ƙanina yake ba. Na turo bestie da saurayi na su je. Su ma ba su ba samun magana, ba na ganewa. Bestie ya manta ce mun gudu. Na ce, "Bestie, ba zan gudu ba. Me ne ka faruwa? Ka gaya mun." Bestie, where is my brother? Bestie ya ce mun wai saurayi nan ma an kara riƙe shi a station. Na ce, "Bestie, ka gaya mun gaskiya. Ka gan ƙanina?" Ya ce eh, ya gan ƙanina. Shine hankali na ya kwanta na zo ina muku bidiyon nan. Yanzu haka bestie ne yake ja na, muna cikin motar saurayi na. Sun kama marayan Allah da bai san komai ba. Idan za ku yi da ni, ku za ku yi da ni. Ku za ku yi da ni. Ku cire iyayena da kannena a cikin haukanku. Ke kuma dan turin uwarki. Kai kuma dan turin uwarka. Da kuma yan iskan da suka ɗaura muku gindi. Wallahi tallahi sai Allah ya nuna muku. Mutum baya taɓa kayan sai zauna lafiya. In ma ƙanina yana station ne, ni na fi ƙarfin hukuma ne? Na fi ƙarfin hukuma ya tura min letter in je ne? Na fi ƙarfin hukuma? Sannan ga abin da ban gaya muku ba. Da muka zo da ni da saurayi na da bestie, suka ce mu in zauna a cikin motan kar in fita. Suka sa central lock. Na zauna ban fita ba, su suka je. Na ji kuma su ma aka riƙe su. Sai wasu suke zuwa suna kwankwasa mun ƙofofi. Definitely wa'annan in polisawa ne, amma biyun yan daba ne suka kwaso su su zo su watsa mun acid su cutar da ni. Wallahi ƙarya ne. Kun kasa da ni, za ku zo kan ƙanina, my only brother. To in ma ƙanina yana police station ne, yau Juma'a, yau 28 ba, yau Juma'a, yau 28, duk station din da ƙanina yake, inda da gaskiya ne zan je. Ku kuma polisawan Najeriya, ba ku kyautata min ba. Ya za ya sanyin nan? In ma na yi laifi ne, ku zo ku kama ni, ku zo ku kama ni. Ya za ku yi ku kama ƙanina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please, I want you people to come to my rescue. Please. In ma polisawa ne ba yan kidnappers ba. You people should come and catch me. Ƙanina bai muku laifi ba. You people should come and arrest me. Ban fi ƙarfin doka ba. You people should come and arrest me and release my brother. Na gudu na bar su a gurin. Yanzu haka sun kama shi saurayi nan.
Amma shi kuma ya zo ya ce min wai ya fita. Shi ma ba na gane me yake gaya mun. Amma ganin basin da ne ya gaya mun gaskiya shine na yarda. Yanzu haka ban san ya zan yi da rayuwata ba. I will never forgive myself idan aka illata mun Umar. Saboda uwata ce ta ce min, "Halima amana." Ta ce min Umar amana ne a gurin ki. Polisawa wayanda kuka sa magani na wannan abin, ku zo ku kama ni, ina nan a gidana. I'm on my way home. You people should come and arrest me.
Da zan iya faɗa nan shine zan fara da qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ina so in yi kira ga waɗanda suka kama shi wannan yaron kanin Sadiya Haruna, saboda ba su daidai ba, kuma dai su wane ne. Na farko dai wannan yaron ba shi ya laifi ba. Yawwa, ba zai taɓa yiwuwa idan ka mutu ka je lahira kuma wanda ya yi laifi daban, kai da ka je lahira a ce za a ma hisabi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda ya laifi shi Allah zai hukunta. So ya kamata mu ma mu amfani da wannan daman. In Sadiya ta yi laifi, ba ta fi ƙarfin a hukunta ta ba, a neme ta, a challenge ɗinta abin da ya haɗa su, a wani abin da ta yi ne. A in kuma masu garkuwa da mutane da suka kama yaron nan, so su ma ya kamata su sani idan kamu za su yi, bai kamata kuna zuwa kuna kama yara ƙanana wanda ba su san me suke yi ba. Domin a misali yanzu ana kama yara, yaro ma zai iya shi ma ya je shiga irin wannan harka. So idan ya yi laifi ne a kama shi, amma bai yi komai ba. Na tabbata tun da ƙaramin yaro ne ba abin da yi, an ci ya fito daga shago an kama shi. So ana ƙoƙarin a watsa mata acid ne, gashi ne za ku ji duka bayanai daga bakinta. So gaskiya in dai haka ne, shugabanninmu na Najeriya akwai gyara. Idan mutum ya yi laifi, 'yan sanda mu inda muka sani a nan zuwa aiki a neme ka, ana neman ka zo a tafi da ka, ba wai kawai wasu katti su zo a ce za a watsa ma acid ba ko za a kama ka ko za a ma wani abu. 'Yan sanda za su zo inda suke a neme ka, in ma takarda ne za a yi turo ma wani ana neman ka, kai laifi abu kaza, ka zo, me ya faru, kaza ne, a'a to ku tafi kotu, a misali kenan. So amma gaskiya in dai a yanda ta fito take magana ne, na tausaya mata. Kuma ta ce wani yaron amana mamansu ta ba ta yaron nan akan ya dinga zama a shago in ba makaranta, in kuma ya zai lokacin makaranta yayi ya tafi makaranta. Za ku ji tana wannan bayanin. Kuma yaron nan na san shi yaro ne ƙarami, yana da hankali. Za ku ga tana yawan san shi akan bidiyo ɗinsa, a bidiyo ɗinta a Instagram da sauransu, yana zama mata a shago. So dan Allah dan Annabi, waɗanda suka wannan abin ya kamata ku tsaya ku yi tunani. Sadiya in ta maku laifi ne, a'a ko wani abu ta yi, ku neme ta, ita ya kamata ku kama, ba wannan yaron ba. Ba a haka a rayuwa, domin wannan yara za su zo su masu koyi irin duk wannan abun da ake. So Allah Ubangiji ya kare, kuma duk wani mai neman wani da sheri, Allah Ubangiji kana kallo, baka bacci, mu ne muke yin bacci. Yauwa, kai ka halicci bacci kuma kai ka halicci mai baccin ma gaba ɗaya. Allah ka kare mu da mugu.
Sannan idan polisawa ne kuka kama kanina, ba kuma adalci ba. Haka ake yi a Najeriya? Me ya muku a sanyin nan za ku sa shi a cell ku zo ku kama ni? Kun san ofis ina, kun san gidana. A Najeriya ni ba boyayya ba ce. Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har kanina yana hannunku, idan har da gaskiya ba 'yan garkuwa ba ne suka ɗauka min kanina, idan har kanina yana hannunku, za mu nuna muku da cewa mu 'yan Najeriya ne, mun san rights mu. Akwai uban kuɗi a jikinsa, akwai kuɗaɗe a jikinsa, kuma shi ba yaro ba ne. He's getting to 20, he's 19. Amma kowa ya danne ni ya ce in koma gida. Aka ce in bari sai da safe. Ku zo gida na in polisa da gaskiya kuke, ku zo ku kama ni, ina gida. Babu inda zan je. Ina kira gare ku polisawan Kano. In ku kuka kama mun kanina, in ku ne kuka kama mun kanina wai dan dalili na, for your own personal reason which I don't know. Ina gida, ina gida. Ku sake shi, ku zo ku kama ni. My mother will never forgive me idan Umar ya shiga wani hali. Nigeria, Nigeria police, please come to my rescue. Iyaye, yan uwa, abokan arziki sun ce mun in je gida. I'm not safe. Ana nema na. To ni me za a mun? Avoid my family, please. If you want to fight me, come and fight me direct. Come and fight me direct. Dan Allah polisa, idan ku ne kuka kama mun kanina, ku sake shi, ku zo, ina gida, ku zo ku kama ni. In jama'a, gani nan a gida, na kasa fita a mota. Ba zan iya yin barci ba. Yan uwa da abokan arziki, kowa ya ce mun kwantar da hankali na sai da safe. Nigeria police, polisawan Kano, idan ku ne kuka kama kanina da gaskiya ba 'yan kidnapper ba, please release him and come and caress me. Ku yi releasing ɗin shi. Ku zo ku kama ni in kuna da case da ni.
Amma abin ne na kasa ganewa. Gashi yanzu saurayi nan da ya je ma wayan shi baya shiga, baya picking. Bestie ya zo bai gaya min gaskiya ba, na gane maganar Bestie. Me yasa suke ban haƙuri ko an kashe min kanina ne? Me yasa? Polisan Kano, in ku ne, don Allah ku sake shi. Ku zo ku kama ni.
Na Madina.
Alibus, Alibus, Alibus. Mazan fama.
Cizo Germany.
Farfesa.
Dan Kwairo.
Farfesa.
Oh, Ali Boss on the mix.
La ilaha illallahu.
Muhammadar Rasulullahi.
Alibus tare da Cizo.
Muka ƙara durowa da banga.
Ga waƙar yanki da nafin.
Masu garkuwa da mutane.
Na ga ana ta batun kidnapping.
Oke, yankin bashin.
Allah raba mu da yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Allah raba mu da yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Mai rusau ya guji yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Fati ta guji yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
To Allah raba mu da yan kidmashin.
Yeah. Assalamu alaikum jama'a, sai ku buɗe kunnen ku. Yeah. Za mu ba ku bayani, bayanin da zai taimake ku. Yeah. Kun ga yan kidnapping, kada ku sake su zo su damke ku.
In za su kai attack, wani sa'in sukan je a mashin da bindiga har da mashi.
Shi ko Alibos ya yi kishi, ya ce:
Addu'a ta anan shine duk wani ɗan kidnapping na ƙasar nan, Allah ya shirye shi.
Allah ba ka ƙyale mugu, kai ke hukunta mugu.
Ka shiga tsakaninmu da mugu da duk wani mugu.
Muna neman tsaro saboda tsaro.
Muna neman tsaro.
Tsaro, tsaro.
Saboda tsaro. Mai tsaro baya bada tsaro sai an ba shi tsaro. Hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, sai dai Allah ya taimaka. Amin. Allah raba mu da yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Allah raba mu da yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Mai rusau ya guji yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Fati ta guji yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
To Allah raba mu da yan kidmashin. Mutum na harkokin shi, mutum na hutawa a gida, kawai ya ga yan kidnapping. Yan makaranta suna makaranta, aka yi musu kidnapping. Ọlọ́run dákun gbé wa lékè àwọn kidnappers. Naija people are suffering from bandits and kidnappers. Government, please do something so that God will help us. Because of insecurity, we need government authority to provide more security for peace and unity. Which kind life are we living today? Da ko ina ana kashe-kashe.
Ashe lamarin ba daɗi, wallahi abun ba daɗi. Kai Allah kawo sauƙi, da mu zauna lafiya, mu ji daɗi mu sha miya.
La ilaha illallahu.
Muhammadar Rasulullahi.
Albos tare da Cizo.
Muka ƙara durowa da banga.
Ga waƙar yanki da nafin.
Masu garkuwa da mutane.
Na ga ana ta batun kidnapping.
Oke, yankin bashin.
Allah raba mu da yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Allah raba mu da yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Mai rusau ya guji yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
Fati ta guji yan kidnapping.
Eh, yan kidnapping.
To Allah raba mu da yan kidmashin.
Cali Magic.
Allah jama'a ku taimaka, idan kun ga wannan bidiyon da Allah yana so a yi share din shi domin mutane su tabbatar na sa akwai wanda za su gani, kila a bincike a gan menene ya faru. Da Allah a taimaka a yi share din wannan bidiyon. Kuma ina jin daɗin abokanai da kuma yan uwa wanda suke bibiya na, wanda idan mun yi wani abu ya faru mun fito mun yi bayani, mutane suna share din shi, so muna godiya. Sannan kuma duk abin da ya faru, idan kai ma wani abu ya faru da kai, wani abu zai iya faruwa da kai ko zai iya faruwa da ni, mutum zai iya sanar da ni. Za ka iya bi na kan Instagram ɗina kamar magana ko kamar DM da sauransu, so ko kuma ka ɗauki lamba na kamar magana. Na gode. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Allah Ubangiji ya shirye mu. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwar mu a cikin addinin Musulunci. Sai an jima.